Lokacin da wanga mutum ya fara ganin na ba mutane wurin, ya kama ni ya danne ni da ƙarfi. Sannan kuma na biyu kuma ya zo ya kama ni, sai ni zo sai ni yi kuwa, su kuma ma'aikatan da a cikin zaka sai sun ka taso sun ka zo sun ka ce sun kama mu. Na farko kama ni ya yi da ƙarfi, ya zo ya kama ni da ƙarfi, shi ya danne ni, shi kenan sai bayan ya gama abun da zai yi sai ya tashi ya tafiya tai.
Me ya yi maki?
Ya zo ya sa mota ta cikin tawa.
Ya ce zai yi maki wani abu idan kin kai magana wanda shi ya sa kin ya ja ki zuwa can ko kuma?
Tun ni magana wallahi maƙare ni zai yi in mutu. Ni kuma ina tsoron in mutu.
Shi wanda ya maki waɗannan abubuwa zai kai shekara nawa? Ya kai waren ƙila wanki ko kuma a waren ku guda ko kuma ya isa ya haiki?
Gaskiya ya kusa kai ya dai haihe ni in ma ta cewa ce ya yi jikanya da niya.
Shekara ta 45.
Ga wannan yarinya ta zo a wannan ofis ta ce ranar farko ka yi lalata da ita, kuma rana ta biyu ta yunƙurin ka yunƙurin sai ta yi ihu an ka zo an ka kama ku. Ya abun ya kasance?
Transfer ce aka kawo mana daga ainihin ita hukumar Hisba. Duk da ita hukumar Hisba ba aikin ta ba ne aika abin da ya shafi harkar fyaɗe, ba aikin su ba ne, amma sun iya ƙoƙari kuma sun taka rawar gani wajen abun. Sun je sun kai su asibiti. Yanzu ga report na likita ya hito cewa ita yarinyar tana ɗauke da cutar kanjamau HIV kenan, shi ma na ɗauke da cutar kanjamau HIV.
Labarin wannan yarinya labari ne mai matuƙar tayar da hankali, ban mamaki, ban haushi da kuma tur da Allah wadai. Duka-duka shekarunta ba su kai 10 ba dududu a duniya. Amma ta yi zargin cewa wani bawan Allah wanda ya isa haihuwarta kuma zama a ƙila kakanta, ya yi mata yaɗe da ƙarfi da yaji karo na farko, wanda yana yunƙurin yin na biyu an ka kama su. A cewar wannan yarinyar, ya mata yaɗe ne karo na farko a inda ya tare ta a cikin wani wuri inda babu kowane ɗan adam a wurin. A karo na biyu kuma, wanda shi ne hana ta yin ihu ta yi neman taimako na a cece ta. A karo na biyu kuma ya yi yunƙurin mata yaɗen wanda bayan har ta ɗebe wandonta, ko in ce ya ɗebe mata wando ta yi ihu an ka zo aka kama su. Sai dai bayan tattaunawar mu da shi wanda take zargi ya yi mata wannan aika-aikar, ya tabbatar da cewa shi wallahi bai mata aika-aika ba. Asali ma shi wallahi bai taɓa saninta a matsayin 'ya mace ba. Wanda har ya bayyana cewa zai iya rantsewa da Alƙur'ani cewa wallahi shi bai taɓa wata alfasha da wannan yarinya ba. Asali ma sheri ne an ka ƙulla masa a wasu mutane da yake kasuwanci kusa gare su. Sai dai da yake wannan labari ko in ce wannan sha'ani an yi transfer ne daga hukumar Hisba ta jihar Zamfara zuwa wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau jihar Zamfara, cewa bayan dukkanin gwaje-gwajen likitota an tabbatar da cewa waɗannan mutane guda biyu, da wannan yarinya ƙasa da shekaru 10 da shi wannan bawan Allah ɗan shekara 40 da wani abu a duniya, dukkansu suna ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV AIDS ko in ce sida. Bayan tattaunawa da dukkaninsu, mun kuma tattauna da shi jagoran wannan ƙungiya wanda ya muna bayani akan cewa za su ɗauki wannan kes su miƙa shi ga rundunar 'yan sandar jihar Zamfara domin tabbatar da cewa an yi binciken da ya dace tare da yin abun da ya dace.
Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da waɗannan bayan Allah a ofishin wannan ƙungiya da ke Gusau, jihar Zamfara.
Sunana Zainab.
Shekarun ki nawa?
Ban san shekara ta ko nawa ba.
Kin kai shekara 10?
Da wuya gaskiya.
Ga ki kin zo a wannan ofishi, me ya faru da ke?
Lokacin da wanga mutum ya fara ganina ba mutane wurin, ya kama ni ya danne ni da ƙarfi. Sannan kuma na biyu kuma ya zo ya kama ni, sai ni zo sai ni yi kuwa, su kuma ma'aikatan da a cikin Zakas sai sun ka taso sun ka zo sun ka ce sun kama mu.
Me ya kai ku Zakas?
Abokiyata na rakka tana talla shinkafa, to so guda ta fara shinkafa ta ce kunya ta kaji in zo in rake ta, ba ta son mutane shiyan musu gani ta, sai ni zo ni rake ta. Bayan na dawo na tsaya na zanna wurin gambu, sai na zo wucewa shi kuma sai ya jawo min hijabi.
Ranar farko me ya faru tsakanin ku da shi?
Na farko kama ni ya yi da ƙarfi, ya zo ya kama ni da ƙarfi, shi ya danne ni, shi kenan sai bayan ya gama abun da zai yi sai ya tashi ya tafiya tai.
Me ya yi maki?
Ya zo ya sa mota ta cikin tawwa.
Cikin ina ne? A cikin daji ne ko kuma a cikin gida ne ko kuma cikin wani ɗaki?
Can wurin hanyar nan ta abokanka ta nan wurin hanyar nan ta wayannan ma'aikatan da daddare ne na dawo daga gidan Anta Aisha.
To me ya ce maki a ranar farko?
Haka nan ina da tahiya ta kawai sai dai jawo ni ya shiga da ni cikin wannan hakin na nan wurin wa'annan gidajen nan da ba a gyara ba.
Ya yi yunƙurin baki wani abu ko ya ce zai baki wani abu?
Ya ce zai bani 500, ni ce ni dai ka rabu da ni, ka ƙyale ni, ka ƙyale ni, ka rabu da ni, ya ƙi ƙyale ni.
To rana ta biyu me ya kasance?
Rana ta biyu na shigo Zakas na hito sai ya zo, da ya zo sai ya kama ni, ya kama ni ya tura ya jawo min hijabi cikin wannan ɗakin. Da ya jawo min hijabi sai ya zo, da ya zo sai ya cire min wando. Ni ce me an kai, ka ƙyale ni, ka ƙyale ni. Ya ƙiya, sai ni yi kuwa, ma'aikatan cikin Zakas sun ka ji sun ka shigo sun ka ce sun kama mu.
To a ranar farko abin da ya faru da ku da ke ya da shi ya ba ki yi yunƙurin ƙila ki yi ihu ba ko kuma ki ce inda zai ja ki ku tafi ba ki za ba?
Wurin ba mutane, wurin ba mutane a wurin.
To ko ya ce zai maki wani abu idan kin kai ihu ko wani abu matara kama da haka? Ya ce zai maki wani abu idan kin kai magana wanda shi ya sa kin ya ja ki zuwa can ko kuma?
Tun ni magana wallahi maƙare ni zai yi in mutu. Ni kuma ina tsoron in mutu.
To ya an kai kuma a rana ta biyu kin ka dawo a Zakas ɗin?
A'a, wannan ba cikin Zakas an kai su ba, can saman titi.
Can saman titi ɗin ne kin yi a ranar farko abin da ya faru kin faɗi ma iyayenki ko wasu 'yan uwanki?
Rana a'a, ban gaya ma kowa ba.
Me yasa baki faɗi ba?
Cewa ya kar in gai.
To ya baki kuɗi a ranar?
Eh, ya bani 500 ta faɗi amma ban san inda ya ta faɗi ba.
To rana ta biyu da ya yunƙurin ƙila ya yi abin da ya na farko da ke ya, a ina ya saki?
Cikin haki.
Rana ta biyu wata rana?
Rana ta biyu cikin ɗakin nan na farko na nan wurin ƙofar Zakas.
To me ya faru a ranar?
Haka nan idan ce ɗazu haka nan ne.
Shi wanda ya maki waɗannan abubuwa zai kai shekara nawa? Ya kai waren ƙila wanki ko kuma a waren ku guda ko kuma ya isa ya haiki?
Gaskiya ya kusa kai, ya dai haihe ni in ma ta cewa ce ya yi jikanya da ni.
Yanzu ga ki a wannan ƙungiya, me kike so ta maki?
A iban min haƙƙina, a iban min ƴanci na.
Sunana Bello Sani.
Shekarun ka nawa?
Shekara ta 45.
Ga wannan yarinya ta zo a wannan ofis ta ce ranar farko ka yi lalata da ita, kuma rana ta biyu ta yunƙurin ka yunƙurin sai ta yi ihu an ka zo an ka kama ku. Ya abun ya kasance?
Ba gaskiya ba ne. Don ni ina ɗaukar Ƙur'ani Ina ɗaukar Ƙur'ani in rantse da Allah bisa ga ni ban taɓa amfani da ita ba.
To me ya shiga tsakanin ku da ita ranar farko?
Yawwa, abin da na shiga tsakanina da ita, ni ina kyautata zaton ma'aikatan nan da ba mu da shiri da su sun ka haɗa kai da ita a yi min walaƙanci. Saboda ina nan bakin ƙofar Zakas ina tallar yalo. Sai ɗai ni tashi ni ɗauki buta ni kewaya bayan gambun nan in yi fitsari. Sai ta rugo da gudu ta riƙe ni. Tana riƙe ni, ni waiwayo haka, sai ita ko su ko gaba ɗaya sun ka rugo da gudu sun ka ce sun kama ni, sun kama ni. Ni ce to da laihin me kuka kama ni? Sun ka ce laihin ga yarinya nan sun kama ni da ita. Matata ta ko ɗiyata ta? Ni ce a'a. Sun ka ce to sun kama ni.
Tunda kusan kuna sana'a, kana sana'a kusa ga inda suke, wacce rashin jituwa ce ta shiga tsakaninka da suwa?
Naka sai sana'a ba yadda mutum ka so ba ya ƙi sai dan ma. Tana iya haɗa haka nan.
Dama sun saba sayan yalonka, in sun ka sayi a ƙila sun ka taya ka ƙi sai musu.
Zargin da nake ko suna ko wasu na waɗanda a kwatankwacin su. Saboda akwai mutane da dama waɗanda muka ta rigima da su akan sana'an nan. Tunda in na gama talla nan, ina tasowa in komo ga wata sola nan wajen gidan Matawalle in tsaya ina talla nan. To akwai waɗanda mun ka sha rigima da su. Ita kuma nan taka biyowa ko yaushe.
To a ranar farko ta ce so biyu abin ya faru. To kai ga naka sani so nawa?
Ni ran da Allah ya halicce ni babu abin da ya taɓa faruwa tsakanina da ita. Sannan Allah ya san da zaman kowa. Ni in ta ci amana ta, na batta da Allah. Sannan ni in na ci amanarta, to ta bani da Allah.
To tun da ka ce su zargi ne kaka yi ƙila wani abu shiga tsakanin ku shi yasa sun kaso su ƙulla ma shiri. To ita fa ya an kai me ya kasance ita ya an kai ita kuma ita ma shirin ta so ƙulla ma ko ya?
Tare da ita an ka haɗa. In ba a haɗa tare da ita ba, tana cewa ni kamata ko dai dabba na yi girma na ai ta isa ta mallaki hankalin kanta. Balle kamata musulmi ɗan musulmi wanda ya san abin da aka yi mai ɗaya kwatankwacinta har waɗanda na hita kuma in koma kula ta.
To kai baka ganin cewa kuma ga yarinyar ta haƙiƙance ta ce hakkun ta ka taɓa ma yi mata da ƙarfi. To ba ka ganin cewa kamar ta za ta jajircewa ta riƙe cewa ka taɓa lalata da ita kuma ga ta yarinya ƙarama da ko shekara 10 ta yi ba?
To, ko da ba kotu ta ba, sai an kai mutum kotu ya rantsuwar abin da bai yi ba. To ni billahi allazi la ilaha illallah in na san na taɓa amfani da ita, kada Allah ya ta san da wurin gar nake zamne.
Kuma baka taɓa yunƙurin yi mata wani abu wanda bai dace ba?
Wallahi ban taɓa ba. Amma ka ji zargin da aka yi min, ni kuma ban yadda ba.
To yanzu me kake fata?
Ni abin da naka fata, ta dai ci amana ta, na batta da Allah. Ita kuma in ni na ci amanarta, ta bani da Allah.
To Allah shi kyauta.
Transfer ce aka kawo mana daga ainihin ita hukumar Hisba. Duk da ita hukumar Hisba ba aikin ta ba ne aika abin da ya shafi harkar fyaɗe, ba aikin su ba ne, amma sun iya ƙoƙari kuma sun taka rawar gani wajen abun. Sun je sun kai su asibiti. Yanzu ga report na likita ya hito cewa ita yarinyar tana ɗauke da cutar kanjamau HIV kenan, shi ma na ɗauke da cutar kanjamau HIV. Yanzu ana tunanin da shi da ita ya samu wannan. Kaga harka ta lalace. So wannan insha Allahu muna yaba ma aikin ita hukumar Hisba ta jihar Zamfara, da yake akwai haɗin gwiwa tsakaninmu da ainihin duka hukumomin da ke zaune a jihar Zamfara, 'yan sanda ne, civil defense ne, akwai wannan haɗin kan tsakaninmu da su. Idan sun ga abin da ya shahi mu kai tsaye, akan kawo mana shi kai tsaye don mu ɗauki matakin da ya dace na shari'a. Insha Allahu za mu gabatar da shi a gaban Central Police Station yanzu don a ɗauki mataki na gaggawa na awo a gane cewa ya sadu da ita ko bai sadu da ita ba, a samu da doctor report, kana sai mu transfer ɗin case ɗin zuwa state CID, wanda yake wannan ofishin kwamishinan 'yan sanda shi ɗaya yake da dama na ci gaba da wannan case abin da ya shafi harkar fyaɗe. Babu wani DPO ko wani outpost na ɗan sanda wanda yake da ikon ci gaba da harkar fyaɗe. Wannan ofishin kwamishinan 'yan sanda shi ɗaya yake da wannan iko na ci gaba da wannan case, don yana ɗaya daga cikin manyan manyan laihuka da sun ka saba tsarin doka na ƙasa.
Wanda yake insha Allahu za mu bibiye shi kuma tabbatar da an ɗauki mataki na shari'a in Allah ya yarda.
A ciyama, mutane da dama na son kila su san inda ofishin ku na dindindin yake, waɗanda ke nesa kuma suna buƙatar namba wayar ku. Idan za su neme ku, wace namba za su same ku, kuma ina ne ofishin ku na dindindin yake?
Ofishinmu na Kambar Plaza nan Yar Dole, kusa da Jari Bola, kusa da Government House, yana kallon masu bai sai da babura a cikin garin Gusau. Kuma number da ake neman mu da ita ce 081 32494755.